أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mai magana har kullum Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, mai gabatar da shirye-shirye da kuma tsire-tsire domin samun sauƙi a cikin al'ummarmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora, Allah ya shige mana gaba, ya yafe mana laifukanmu, ya kakkare mana zunubanmu, ya sa mana albarka a duk inda muke. A wannan bayani ne na musamman wanda za mu yi shi dangane ga wadda take da matsala a cikin gidan mijinta. Matar da duk take da matsala a cikin gidan mijinta kuma ta rasa matsalar ko ta ina ne, abin da ya shafi kishiya ne, ko abin da ya shafi 'ya'ya ne, ko abin da ya shafi shi kanshi mijin ne, an rasa gane kanshi, a rasa gane gaba da baya me ke faruwa. Wallahi in banda muna jin tsoron mata, in banda muna jin tsoron mata, mata ba amana gare su ba. Ku ɗin nan mata sai a hankali. Wallahi da akwai abin da zan baku, wallahi duk ya macen da ta yi amfani da shi a gabanta, ɗan mijinta ba zai ƙara sha'awar wata mace a waje ba. Wallahi idan na ba ta ce amfani da shi, waye ma marmarin zai je ya sadu da wata mace ta banza a waje, ko in dai ba matar shi ba, kishi yake, in dai mata banza ce, wallahi ba zai ƙara sha'awar wata ya mace ba. To amma ba ku da amana, ba zan bayar ba, wallahi ba zan ba ku ba. Saboda ana ba ku kuma shikenan, wata ta samu kambu ta riƙe, za ta murɗa sikiyarin sai inda ta ga dama, sai ta imanin ta sauka shoulder, sai abin da ta ci. Kuma ganye ne, wallahi ganye ne, amma ban bayarwa saboda sanin halinku da nai. So ga wadda ta rasa gane kan mijinta, an rasa gane kan shi, ga abin da za ki nema guda biyu ki amfani da shi. Ki samu habbatus sauda, garin habbatus sauda, babban cokali, sai ki samu zuma mai kyau. Zuma in kin siyo ta za ki ɗibi cokali biyu babba. Garin habbatus sauda za ki ɗibi rabin cokali, rabin cokali, sai ki kwaɓa shi da garin habbatus sauda. Kina jin wannan? Sai ki karanta ayatul kursiyu, Allahu la ilaha illa huwa, kafa biyu. Sai ki karanta Fatiha kafa ɗaya. Sai ki karanta qul huwallahu kafa uku, falaki ɗaya, nasu ɗaya. Kullum in za ki kwanta ki wannan haɗin, ki cinye shi, don za ki riƙa cin shi ne kamar tuwo-tuwo haka, ki cinye shi. Sannan sai ki samu ruwan zamzam, ruwan zamzam sai ki same shi, sai ki ɗan shafa a goshin ki haka kaɗan. Ki haka na sati 2 da yaƙini da kuma ikilasi. Duk wani tutsin shi da wani abu da koma me yake faruwa a area gidan, insha Allahu rabbi sai ya bayyana, kuma sai kin gane ga al'amarin. Sai dai idan kika gane kuma ke ki ji tsoron Allah, ki adalci. Ji tsoron Allah, ki adalci. Wannan shine abin da za ku haɗa. Allah Ubangiji ya datar da mu. Allah kar ka sa mu asarar imanin mu. Kar a manta da subscribe da sharing da kuma ina muku fatan alkhairi.